Jama'a, barkanmu da warhaka. Do Allah ina da tambaya ne, ya za mu yi haɗa comparing ɗin siyasan Afirka, musamman ma a ce Nigeria da kuma, let's say, United States of America? Kowa ya riga ya sani yanzu shugaban ƙasar America Trump yana ɗan shan maganganu, ɗan zage-zage, wani ne da makamantansu dai, ba a Afirka ba, ba ma a ƙasan shi na Amurka ba, da makamantansu. A Afirka, bari in ɗauki inda na fayo a nan Najeriya, idan shugaban ƙasa ko gwamna ko dai wani babba dai, bari mu ɗauki dai shugaban ƙasa, idan irin mutane ba sa son shi, zaka ga ana zagi, ana la'anta, ana dai makamantansu, har ana siffanta shi da wayansu dabbobi da makamantansu. Ba zan manta ba, a jihar Kaduna akwai wata rana ina tafiya na ga an ɗaure kare ne da sunan iyayen wani gwamna, in ban manta ba, da makamantansu. To na bari mu kalli wannan bidiyo din, sai mu kwatanta da irin yadda mu muke gabatar da kiyayya ga ainihin shugabanninmu idan muna tunanin ba sa mana adalci ko kuma wani abu, kamar yadda shi yanzu Donald Trump a duniya yake shan zagi da makamantansu. Amma ga irin yadda su Amerikawa suke nuna ainihin kiyayya ga ainihin shugabanninsu, sai mu kwatanta da kuma mu namu na nan Afirka ko kuma Najeriya, mu ga yaya ainihin suke. Kar mu manta an ce su sun kusan shekara 200 da kafa demokradiyya, amma dai nan Afirka ko kuma Najeriya yanzu ne suke abin nan. To bari mu kwatanta mu ga ya suke ainihin la'antan ainihin shugabanninsu, sai mu kwatanta kuma da ainihin namu na nan, wanda da ƙarshen ta akan kare da kone-kone ne da kuma kashe-kashe da makamantansu. Ga wannan.
Oh, yeah! He kissed him. He's kissing.
Fuck Donald Trump! Fuck him, fuck him, fuck him, fuck him!